Tsarkakakkiya ta iya yiwuwa ta ciki fatar, wani kuma jaurabin da fata a ciki da kuma auduga a tsakiya da fata a waje, kaga ya zama hufi. To amma masu shafa akan safa su sun ce saboda kawai safa wannan hadisin ba ne madogararsu. A suna ganin cewar daji wani yana cewa saboda me, saboda wai ba a yi magana siffa ba, tun da dai safa ta zo da siffa hufi, kawai za a yi shafa a kai. Wannan kuma ba haka ba ne, fata ake shafa shine hufi. In mutum kuma bai da hufi yana son sai ya shafa hufi, to ya nemi hufin mana isa ya bar safar, tunda in har wasu sun ce safa za a yi shafa a kanta, wasu kuma sun ce ba za a yi ba, akwai saɓani. Amma hufi wa'yancan sun ce za a yi, waɗannan ma sun ce sa, duk duniya an yarda shi ne abin shafar. To kai akan abin da aka yi ittifaki a kai maka bar wannan aka yi ikhtilafi, don ka zama ka yi ihada, ka yi abin da kai ma zuciyarka za ta fi nutsuwa. Sai ka je ma ƙasashen Laraba za ka ga wannan. Shikenan, Fatiha, Salatul Fatiha.
Fatiha, Salatul Fati.
Alhamdulillah. Ina tambaya? Alhamdulillah. Na'am.
Tambaya ce akan zakka.
Na'am.
Kamar yanzu yanayin da ake ciki na faɗuwar farashin kaya.
Na'am.
Ka sai kaya misali akan naira 100,000.
Na'am.
Sai kaya dawo kamar 80,000 ko 85.
Wayo.
Idan ka tashi lissafin zakka, za ka yi ne akan 100,000 da ka siye shi ko za ka yi ne akan 80,000?
Akan dubu akan yadda yake, akan 80,000 yake. Waccan ai ta gudu. Shigo zakka sai akan abin da ka mallaka kake da iko da shi. Kuɗin 80,000 ɗin nan idan aka tattara su sun kai adadin miliyoyin da za a yi wa zakka, to a haka za ka yi musu zakka nazaran zuwa gare su, ba duba zuwa adadin su na farko ba. In kuma suna nan a kaya ba su zama kuɗi ba ma, ba zakka. Sai sannan ka siyar da kayan suka zama kuɗi, sannan a yi musu zakka. Abin da ya tabbata a hannu na sharuɗan zakkan nan ya zama mulkan kamilan, sannan kuma ya zama hala alaihi alhaulu, sannan kuma ya zama tamman nisabu, nisabin ya cika, to shine za a yi. Kiran sallah.